To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin namu ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Tsohon shugaban ƙasar Ghana JJ Rawlings ya rasu yana da shekaru 73 a duniya. Ivory Coast kuwa, shugaba Alassane Ouattara da madugun 'yan adawa su ne suka sha alwashin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar bayan rikicin zaɓe. Ana fatan raya bakin tekun Manila wanda rairayi da kuma rairayi domin kawo ƙarshen tarin shara da kuma gurɓatar muhalli, za kuma mu ji gargaɗin da masana ke yi. Tsohon shugaban ƙasar Ghana Jerry John Rawlings ya rasu yana da shekaru 73 a duniya. Mr. Rawlings dai tsohon soja ne da ya rikiɗe ɗan siyasa wanda ya mulki ƙasar a takaitaccen lokaci a shekarar 1979, kafin daga bisani kuma mulke ta daga shekarar 1981 zuwa 2001. Ana masa kallon gatan talakan Ghana, to amma daga baya an soke shi da zargin take haƙƙin ɗan adam. Ga rahoton Alhaji Jurikul Bali.
Jerry John Rawlings, ko JJ Rawlings kamar yadda wasu masoyansa ke kiransa, mutum ne mai kwarjini. Ya shafe shekaru 41 da suka wuce ana damawa da shi a harkokin siyasar Ghana. Sunansa ya fara fitowa fili ne bayan juyin mulkin da ya yi yana da shekaru 33 da haihuwa, da kuma muƙamin laftana a rundunar mayaƙan saman Ghana. Ya miƙa mulki ga farar hula a cikin shekarar, amma bayan shekaru 2 ya sake yin wani juyin mulkin. An haife shi a birnin Accra a 1947. Mahaifiyarsa 'yar Ghana ce kuma mahaifinsa Baturen Scotland. Bayan ya shiga aikin soja, an tura shi wata makarantar horar da mayaƙan sama. Lokacin da Ghana ta koma kan tafarkin demokradiyya a 1992, Laftana Rawlings ya ajiye kakinsa na soja domin yin takara a zaɓen da aka shirya. Ya shafe wasu ƙarin shekaru 10 a kan karagar mulki. Tsohon shugaban na ɗaukan kansa a matsayin mai kyautatawa masu ƙaramin ƙarfi, inda ya rungumi tsarin gurguzu tare da kawo sauyi a gogayyar cinikayya a wa'adin mulkinsa na farko. Sai dai an zub da jini a lokacin mulkin sojan da ya jagoranta. An harbe jami'ai da dama da suka hada da na soja da horar hula bisa zargin cin hanci da cin amana. Bayan ya kammala wa'adin mulkinsa na biyu, Jerry Rawlings ya miƙa mulki ga tsohon mataimakinsa John Kufuor a 2001. Wasu za su tana da shi a matsayin mai mulkin kama karya. Amma ga wasu, musamman ma talakawa, zai ci gaba da kasancewa JJ Rawlings, wato mutumin mutane.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com da za ku iya samu akan wayoyinku na salula. Shugaban Ivory Coast Alassane Ouattara da babban abokin hamayya Henri Konan Bédié sun amince su yi sulhu domin kawo ƙarshen makonnin da aka yi tashin hankali a ƙasar tun bayan zaɓen shugaban ƙasa. Gwamnati dai ta ce mutane 85 ne suka mutu, kusan 500 kuma sun jikkata. An kuma kama yawancin shugabannin 'yan adawa bayan sun ƙi amincewa da sakamakon zaɓen. Ga Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Otal ɗin golf kenan a birnin Abidjan wanda ba bako bane ga shugaba Alassane Ouattara da Henri Konan Bédié. Wata da watanni, otal ɗin ya kasance hedkwatar manyan jami'an siyasar biyu a 2010.
Monsieur Laurent Gbagbo risque d'exposer notre pays.
A nan ne suka bullo da dabarar tunkarar Laurent Gbagbo a lokacin mummunan rikicin da ya ɓarke a wannan shekarar bayan zaɓen da aka gudanar. Jiya kuma Ouattara da Bédié sun sake haɗuwa a otal ɗin na golf da zuma kawo ƙarshen zaman zulumin da aka shiga bayan zaɓen shugaban ƙasar na ranar 31 ga watan jiya.
Ceci était une première rencontre.
Wannan ganawa ce ta farko ta neman maido da yarda tsakaninmu, kamar yadda shugaban ya ce, kuma mun amince mu sake haɗuwa nan ba da jimawa ba don ci gaba da tattaunawa.
Mun kawo ƙarshen zaman 'yar murnar da muke, nan da 'yan kwanaki da kuma satuttuka masu zuwa za mu ci gaba da tuntuɓar juna ta waya da kuma ganawa don al'amura su daidaita a ƙasar.
Tattaunawar wani babban ci gaba ne aka samu. Mako ɗaya kenan da Bédié, wanda jam'iyyarsa ta PDCI ta ƙaurace wa zaɓen shugaban ƙasar, Ya bayyana kansa a matsayin shugaban gwamnatin wucin gadi. Wannan ya sa hukumomi ɗaukar tsauraran matakai, inda suka ƙaddamar da bincike kan 'yan adawa bisa zargin ƙullawa ƙasa maƙarƙashiya. A cikin rudin da aka shiga, an kama Pascal Affi N'Guessan, wanda shine kakakin gwamnatin riƙon ƙwaryar. An kuma shiga yin daren mikiya akan 'yan adawa. Kimanin mutane 80 ne suka rasa rayukansu a tashe-tashen hankula masu nasaba da zaɓen. Shugaba Alassane Ouattara ya yi bayyana bazata a gidan talabijin na ƙasa. A cikin jawabin da ya yi, ya aika wa Henri Konan Bédié goron gayyata. Bayan wannan ne mutanen biyu suka gana a otel ɗin golf, aka san abin da masu kula da lamura suka zata. A yanzu an sa ido a ga ko sauran 'yan adawa, ɗauraru da masu gudun hijira za su bi sahu don ɗorewar zaman lahiya a Cote d'Ivoire ɗin.
To, bari mu duba wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla 'yanci rani 74 ne suka mutu a tekun Libya sakamakon nutsewa da kwale-kwalen su yayi. Masunta da kuma masu gadin teku sun yi nasarar ceto 'yanci rani 47 tare da kai su kan tudu. An garzaya da shugaban Ukraine Vladimir Zelensky asibiti domin yi masa maganin cutar corona. Ukraine na ɗaya daga cikin ƙasashen Turai da cutar ta yi wa illa a zagaye na biyu na ɓullarta, inda ake samun ƙaruwar masu kamuwa da ita, kuma sama da mutum 9,000 ne suka rasu. A yau kuma sama da mutum 18,000 ne suka kamu da cutar. A tattaunawar da suka yi ta wayar tarho, zababben shugaban Amurka Joe Biden da takwaransa na Koriya ta Kudu Moon Jae-in sun amince ƙasashen biyu za su yi aiki tare domin magance matsalolin da duniya ke fuskanta, ciki kuwa har da batun nukiliyar Koriya ta Arewa. Mr. Biden da ya kira Koriya ta Kudu ƙashin bayan tabbatar da tsaro a yankin su. Birnin Manila da ƙasar Philippines na ƙoƙarin samar da rairayi a bakin teku, to amma batun na janyo cece-kuce. Masana muhalli na cewa aikin da aka yi wa lakabi da Manila Bay Sand da kuma gwamnati za ta kashe dala miliyan 20 a kai zai yi illa ga halittun da ke teku da kuma barazana ga lafiyar jama'a. To amma duk da haka kuma mazauna yankin ne suka yi tururuwa domin shan kallo. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Wannan shine sabon wurin shakatawar bakin tekun Manila mai ɗauke da farin rairayin da aka samar daga wani dutse da aka niƙe. Wannan wani ɓangare ne na wani gagarumin shirin da gwamnati take yi na raya bakin tekun garin mai cike da dagwalo da kuma tarkacen shara.
Just 100
Mita 100 kawai daga inda aka baza farin rairayin, za ka iya ganin ainihin matsalar da ake fuskanta a mashigin ruwan Manila. Sharar da ta taru daga mutum miliyan 13 da ke rayuwa a wannan birnin. A watan Satumba ne aka buɗe bakin tekun ga jama'a na wani ɗan takaitaccen lokaci.
Wannan aikin ya yi matuƙar burge mutane kuma kana jin kamar kana wani waje ne mai kyau.
Wannan ɓarnar kuɗi ce, kuma mai yiwuwa ma a cikin wata ɗaya ruwa da iska su wanke rairayin.
Amma masu rajin kare muhalli sun soki aikin bakin tekun na dala 600,000, waɗanda suka ce dutsen da aka niƙe zai iya yin illa ga halittun da ke cikin ruwa.
Dolomite has
Dutsen na da haɗari ga lafiyar mutane, yana da haɗari ga halittun da ke rayuwa a mashigin ruwan Manila.
Sai dai ma'aikatar kula da muhalli, wacce a yanzu haka take gudanar da binciken ikirarin da masanan suka yi na cewar aikin zai lalata muhalli, ta hakikance cewar rairayin ba shi da haɗari. Yayin da aka tsara kammala aikin zuwa ƙarshen shekara, mutane da dama sun soma tunanin yadda shakatawarsu za ta kasance a bakin tekun.
To a fagen wasanni, shugaban kwamitin shirya wasan Olympics Thomas Bach ya ce yana da kyakkyawan fatan za a samu 'yan kallo a lokacin gasar wasannin wadda za a yi a birnin Tokyo na Japan a baɗi. Ya yi wannan kalami ne dai bayan sanarwar samun rigakafin cutar corona a wannan makon. Mr. Bach ɗin kuma zai kai ziyarar kwanaki 3 zuwa Japan domin tattaunawa kan matakan kariya daga cutar corona. Hukumar ƙwallon ƙafar Masar ta baiwa ɗan wasan Liverpool kuma ɗan ƙasar Muhammad Salah kambun sarkin ta maula. Ƙungiyar dai ta bashi kambun ne saboda gudunmawar da sa da abin da ya koyi ga matasan ƙasar. A bikin da aka yi kuma a jiya Laraba, ƙungiyar ta ce shine ɗan ƙasar na farko da ya ci kofunan Premier League ɗin Ingila da kuma UEFA League. To za ku samu dukan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.